أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna godiya ga Allah madaukakin sarki da ya sada mu a yammacin yau. Muna yammacin 26 ga watan Ramadan, shekara 1445 bayan hijiran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina. A cikin darasinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma muna cikin suratul Ma'ida. A jiya mun kwana akan aya ta 41 a cikin wannan sura. A yau za mu tashi akan aya ta 42. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya mana muwafaqa da jagorance mu wurin fassara innan ayoyin Alkur'ani mai girma. Haka nan muna addu'ar Allah madaukakin sarki ya amfana mu da abin da muke karantawa. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سماعون للكذب أكالون للسحت، فإن جاءوك فاحكم بينهم أو أعرض عنهم، وإن تعرض عنهم فلن يضروك شيئا، وإن حكمت فاحكم بينهم بالقسط، إن الله يحب المقسطين. وكيف يحكمونك وعندهم التوراة فيها حكم الله ثم يتولون من بعد ذلك وما أولئك بالمؤمنين.
Allah madaukakin sarki ce samma'una, wato wannan siffa ce daga cikin siffofin Yahudawa da Allah madaukakin sarki ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam kada ya damu da rashin imanin su ko kuma yadda suke zuwa su nuna sun musulunta alhalin ƙoƙariya suke, bayan lokaci kankani sai su bayyana yin riddarsu. Allah ce kada Annabi ya damu, saboda me? Samma'una, su ɗin kowannensu yana mai yawan son jin ƙarya, sa'an nan kuma yana mai son yaɗa wannan ƙaryan. Shi an samma'u mai yawan ji, haka nan kuma mai yawan jiyarwa. To kowannensu yana ɗauke da wannan siffan, duk wani Bayahude yana ɗauke da wannan siffan, zaka ganci ya fi son inda za a yaɗa labari ta ƙarya. Sa'an nan kuma shi ɗin ya fi son ya yaɗa mutane labarin na ƙarya sama da ya tsaya ya gaya wa mutane gaskiya, ya ma mutane nasiha. Sa'an nan kuma ga siffarsu ta biyu, akkaluna lissuh, masu yawan cin rashawa. As-suhtu, duk wani dukiya ta hanyar haramu yana daga cikin as-suht. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kullu lahmin nabata bis-suhti fan-naru aula bihi. Duk wani naman da ya tsiro ta hanyar dukiyan da aka samo ta hanyar haramu, to wannan namar ba inda ya fi cancanta da wannan namar in ba wutan jahannama ba. Allah ya tsare mu. To su Yahudawa sun shahara a wannan fanni, don haka ba yadda za a yi ka yi mu'amala da su in ba ka ƙware ta hanyar ba da cin hanci da rashawa ba, in ba mai karɓan cin hanci da rashawa ba, ba za su taɓa yadda da kai ba, sa'annan kuma ba za su yi mu'amala da kai ba, don za su ga za ka ɓata musu harka, za ka ɓata musu tafiya, A ce za a zo hukunci, sa'an nan kuwa kai za ka zauna daga albashin da ake biyan ka sai allowance ɗinka, waɗanda suke mahukunta ba za a ba da komai ba, wannan suna ganin harkan ba ta yi ba. Allah ya ce fa in ja'uka, idan har suka zo maka kai Annabi sallallahu alaihi wasallam, fahkum bainahum, suka neme ka da kai hukunci a tsakaninsu da junansu, fahkum, to kai hukunci bainahum a tsakaninsu, aw a'rid anhum, ko kuma ka kawar da kai gabarin su, ko ka ƙika musu hukunci ka ƙyale su. Wa in tu'rid anhum, idan ka kawar da kai gabarin su baka musu hukunci ba, kace musu ku je wurin shugabanninku, alƙalanku Yahudawa ɗan uwanku su muku hukunci, falai yadurruka shay'an, hakan ba zai cutar da kai komai ba, kai laifi a wurin Allah. Wa in hakamta, idan ko kaga za ka yi hukunci, fahkum, kai hukunci bainahum a tsakanin su bil qisti, da adalci. Inna Allah yuhibbul muqsitin, lalle Allah madaukakin sarki yana son bayinsa waɗanda suke masu adalci a tsakanin su, hatta koda za ka yi hukunci ne a tsakaninka da maƙiyinka ka masa adalci. Wannan ya faru saboda kafin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira daga Makka ya koma Madina, su Yahudawa Bani Nadir da Banu Quraiza kabilu biyu ne manya-manya na Yahudawa. To sun kasance a tsakaninsu akwai gaba mai tsanani, suna faɗa suna yaƙi a tsakaninsu. To sai aka wayi gari su Bani Nadir sun ci galaba akan Banu Quraiza. Suka ce to sai suka yi wani sulhu, suka ce to yanzu tunda sun fi Bani Quraiza ƙarfi, duk wani lokacin da wani Bani Quraiza ya kashe wani daga cikin Bani Nadir da gangan, to babu wani hukunci in ba su Bani Nadir su rama wannan kisan ba, sai an kashe wannan mutumin. Banu Quraiza suka ce sun yadda tunda an ci galaba a kansu. Amma idan mutumin Bani Nadir ne ya kashe wani daga cikin Banu Quraiza, to wannan za a ba da diya, cikakkar diya. An gane ko? To idan ko ta fuskar kuskure aka yi, to su Bani Nadir idan su suka yi kisa za su ba da rabin diya. Idan ko Banu Quraiza su suka yi kisa, su kuma sai su ba da cikakkar diya. To haka aka rinka tafiya akan wannan hukuncin har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira daga Makka ya koma Madina. A yayin da Annabi ya koma Madina, sai mutane gaba ɗaya hankalinsu ya koma akan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yanzu kuma wato ƙarfi da hukunci na su waɗannan Yahudawan ya yi ƙasa. Yanzu duk wani matsala idan ya taso za a kai ƙara ne wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ce zai yi hukunci. To shikenan sai wani daga cikin Banu Quraiza ya kashe wani daga cikin Bani Nadir bisa ga kuskure. Bani Nadir to suka ce to yanzu a turo mana diyya kamar yadda aka saba kan diyyar mutum. Banu Quraiza suka ce a'a, wannan yana faruwa ne kafin Annabi ya zo, kafin Muhammad ya dawo nan, yanzu shine ya zama alƙali a nan Madina gaba ɗaya. Don haka za mu kai ƙara a wurinsa, idan shi ya yanke hukunci akan haka to shi kenan za mu yadda, idan ko bai yanke hukunci haka ba, ba za mu yadda ba. Shine aka je gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam da wannan matsala. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya daidaita tsakanin su daidai da daidai, yake ko idan diya ce za a biya, kowane ɓangare za su biya diyar mutum yadda aka sani. Idan ko kisa da gangan, to wannan kuma ramawa za a yi, ba bambanci tsakanin Bani Nadir da Bani Quraiza, shikenan. To wannan shine Allah madaukakin sarki yake wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba wai sun zo don su nemi hukuncin ka don su sun yadda da kai ba, a'a, sun zo ne saboda maslahar su, kowanne ya zo saboda bukatarsa. Dama kun san mutane haka suke, kowa idan ya ga abu shi yake da gaskiya sai ya ce a ce gaban alƙali mai adalci. Amma a yayin da ya san bai da gaskiya, to bai yadda a je gaban alƙali mai adalci don ya san bai da gaskiya. To shine Allah madaukakin sarki ce fa in ja'uka fahkum bainahum aw a'rid anhum. Idan suka zo maka, su a matsayin su na Yahudawa ba su yi imani da kai ba, dama wanda ya imani da shari'ar addinin musulunci to duk wani hukunci, doka ta addinin musulunci ta hau kansa 100%. Amma wanda bai yi imani ba, dokan addinin musulunci ba ta hawa kansa. Sai dai abu guda shine a duk lokacin da aka ce musulunci su suke da ƙarfi, su suke mulki, sa'an nan kuma akwai waɗanda ba musulmai ba suna zama a cikin wannan ƙasar. To abin da ya shafi ta'addanci da ƙetara iyaka akan dukiyoyin mutane da rayukansu, wannan hukuncin musulunci za su gudanar da doka akan wannan kai tsaye. Ba a bambanta tsakanin wannan musulmi ko wannan ba musulmi ba, saboda ana buƙatar zaman lafiyan al'umma.
A kare rayukan mutane, a kare dukiyoyinsu, a kare musu sauran haƙoƙinsu. Wannan da haka ba za a ƙyale su a matsayinsu na waɗanda ba musulmai ba, don haka su rinƙa yin yadda suka ga dama. Sa'an nan abu na biyu, a yayin da matsala take tsakaninsu da junansu, to wannan can su warware matsalolinsu, ba ruwan musulunci da su, auratayya ne tsakaninsu, ina ba ta gane, ko ba su suka ne tsakaninsu da junansu, su warware matsalolinsu, suna da malamansu, suna da alƙalansu, ko ba haka ba, su je su warware. Amma idan har suka taho gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam ko kuma alƙali na musulmi, to wannan Allah madaukakin sarki ke masa ya duba ya ga wani ɓangare ne ya ɗauka. Idan ya ga yana so ya musu hukunci, shikenan ya musu hukunci da adalci. Idan ko ya ga dama bai so ya musu hukunci don ya wulaƙanta su, ya nuna musu ba komai ba ne, musulunci bai ba ruwan musulunci da su tunda ba su karɓi musulunci ba, dan me za a musu hukunci? Idan suna so a musu hukunci da musulunci, sai su musulunta. Hukuncin musulunci ya taƙaita akan waɗanda suke musulmai. To ku ba musulmai ba, me ya kawo ku game da cewa musulmi ya muku hukunci alhali kuna da alƙalan? To idan alƙali ya ga dama sai ya musu irin wannan, sai ku tafi can. Idan ko ya ga dama ya ce to tun da kun taho gabana, ni kuma zan muku hukunci na addinin musulunci. An gane ko? To a wannan sa'ilin duk hukuncin da alƙali ya yanke dole kuma ya hau kansu. Ina fata an gane. To amma duk alƙali zai duba abin da ya fi masa da kuma yadda zai yi ya kasance ya nuna musu su ƙasƙantattu ne, wulaƙantattu ne. To shi yasa Allah ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa in tu'rid anhum falan yadurruka shay'a. Idan ma ka kawar da kai baka musu hukunci ba, kace su tafi, to wannan ma ba zai cutar da kai komai ba. Falan yadurruka shay'a, ba za su cutar da kai komai ba. Wa in hakamta fahkum bainahum bil qist. Amma idan kai hukunci kuma ka yadda, to kai hukunci na adalci a tsakaninsu. Inna Allah yuhibbul muqsitin, lalle Allah madaukakin sarki yana son masu adalci. Don haka musulmai waɗanda suke adalci Allah madaukakin sarki ya bayyana cewa yana so. Sai Allah ya ce wa kaifa yuhakkimunaka, wato abun mamaki, taya za su zo su nemi ka musu hukunci, at-tahkim, a hukuntar da mutum. To Allah ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka duba abun mamaki da waɗannan Yahudawa, ta ya ma za su zo su hukuntar da kai Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin matsalolin da ke tsakanin su. Wa indahum at-tauratu, alhalin ga littafin at-taura a tare da su. Fiha hukmullahi, akwai hukuncin Allah bayyananne a cikin wannan littafi. Thumma yatawallawna min ba'di zalik, sa'annan sai su kawar da kai ga barin wannan hukuncin da ke cikin at-taura. Allah ya ce wa ma ulaika bil mu'minin, wa'annan ƙarya suke, ba su yi imani da littafin at-taura ba. Ina fata an gane. To wannan Allah madaukakin sarki yana magana da Yahudi. To mu fa a yau ga Alƙur'ani da muka juya ba ma hukunci da Alƙur'ani, mu ma a sai ƙarya muke, ba mun imani da Alƙur'ani kenan, haka nan kenan. Don dama abin da yasa Allah madaukakin sarki yake ba mu labarin su din, saboda kada mu aikata irin mummunan aikin da suka aikata. Kada mu juya wa littafin mu baya kamar yadda su suka juya wa littafin su baya. Kada mu ƙaryata littafin kamar yadda suka ƙaryata littafin. Kada mu rena Alƙur'ani kamar yadda suka rena At-Taura. To sa'an nan kuma Allah madaukakin sarki ce, wato ta ya za su hukuntar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ga littafin At-Taura a gaban su? Wato hukuncin da ke cikin At-Taura daidai yake da hukuncin da ke cikin Alƙur'ani. Ina mata an gane. Da haka irin hukuncin da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai musu, irin wannan hukuncin ne At-Taura dama yayi musu. To don haka idan suna son hukunci na Allah, su ɗauko At-Taura, tunda sun yarda cewa At-Taura littafi ne sauƙaƙe daga Allah. Sa'an nan kuma duk wata matsala Allah subhanahu wata'ala ya bayyana hukunci wannan matsala a cikin At-Taura. To me yasa za su yi watsi da At-Taura su je wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam? Allah ya ce wa ma ulaika lil mu'minin. Kamar yadda Allah madaukakin sarki ce bi sama ya'murukum bihi imanukum in kuntum mu'minin. Idan imanin ku zai hukunta muku ku ƙaryata annabawan Allah, ku ƙaryata littattafan Allah, ku kashe annabawan Allah, sir da irin wannan imanin naku. To wani irin imani ne wannan? Allah madaukakin sarki ya sa mu gane. Na'am.
إنا أنزلنا التوراة فيها هدى ونور يحكم بها النبيون الذين أسلموا للذين هادوا والربانيون والأحبار بما استحفظوا من كتاب الله وكانوا عليه شهداء. فلا تخشوا الناس واخشون ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا. ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون.
Sai Allah Maɗaukakin sarki ce inna anzalna Taurata, lalle mu muka saukar da littafin at-taura. Da Allah Maɗaukakin sarki ke faɗi inna inna, a harshe na larabci mutum idan ko da yawa yana iya cewa mun yi kaza. Idan ma shi kaɗai yana so ya ayyana kansa shi babba ne, sai ya ce mun yi abu kaza, ba zai faɗi wai na yi abu kaza ba. Allah yana damar ya ce ya yi abu kaza ɗin, amma saboda ya nuna mana girmansa, ya girmama kansa ya ce inna anzalna Taurata, mu suwa, mu su Allah kenan. Inna anzalna Taurata, mu su Allah mu muka saukar littafin at-taura, fiha hudan wa nur, cikin shi wannan littafin at-taura akwai hudan shari'a wa nurun da haske. Shi ma littafin at-taura kamar yadda Allah ya ce alqur'ani shari'a ne da kuma haske, haka nan littafin at-taura shari'a ne da haske, haka nan duk wani littafi sauƙaƙƙe daga Ubangiji shari'a ne da haske. Yahkumu biha an-nabiyyuna alladhina aslamu. Allah ya ce annabiyuna su annabawa alladhina wa'annan da suke aslamu sun miƙa wuya sun musulunta. Yahkumu biha suna hukunci da shi littafin at-taura. Wa'anne ne ake hukuntawa da wannan littafin? Lillazina hadu, ga wa'anda suka ce su Yahudawa. An gane ko? Lillazina hadu warrabbaniyuna. Shi warrabbaniyuna adafi ne na wato annabiyuna. Arrabbaniyuna allazina aslamu. Haka nan su ma arrabbaniyun wal ahbar da ahbar duk suna hukunci da wannan littafin at-taura ga su wa'annan Yahudawan. Bimastuhfizu, na abin da aka wato wakiltar da su ko aka ba su tsaron shi min kitabillahi, na littafin Allah, wa kanu suka kasance shuhada'a masu ba da shaida alaihi akan wannan littafin. Fala takhshawun nasa, dan haka kada ku ji tsoron mutane ko alƙalai ko malamai ko wato shugabanni masu hukunci, wakhshawni, ku ji tsorona, in ji Allah madaukakin sarki. Wala tashtaru, kada ku sayar da bi ayati, da ayoyina ku sayo samanan wata lada qalilan yar ƙanƙanwa. Wa man lam yahkum bima anzalallahu, duk wanda bai yi hukunci da abin da Allah madaukakin sarki ya saukar ba, fa ulaika wa innan din humul kafiruna, su ne wa'anda suke kafirai. Allah ya tsare mu. To da haka Allah subhanahu wata'ala ya ce inna anzalna at-taurata fiha hudan wa nur. Sai ya ce yahkumu biha an-nabiyyuna alladhina aslamu. Annabawa su ne masu hukunci da wannan littafin. Annabawan Allah ya siffanta su da cewa allazina aslamu, wa'anda suka miƙa wuya, wa'anda suka tafi akan tsari na addinin musulunci, sun addinantu da addinin musulunci, su wa'annan annabawa kenan. Allah madaukakin sarki ce shi at-taura da aka saukar, an saukar da shi akan Annabi Musa, amma duk wani annabin da ya biyo bayan Annabi Musa yana hukunci ne da littafin at-taura har zuwa zamanin Annabi Isa alaihi salam. To tsakanin Annabi Musa zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam, waɗansu malaman tarihi suka ce annabawa 1000 Allah ya aiko, waɗansu ma sun ce sun kai annabawa 4000 Allah Maɗaukakin sarki ya aiko. Da haka waɗannan gaba ɗaya sun tafi akan tsari na hukunci da littafin at-taura. Dan hatta shi Injila na Annabi Isa alaihi salam ya zo ne a madadin sharhi na at-taura, ba wai littafi ne mai zaman kansa ba, a'a, littafin Injilan ne, sai dai littafin at-tauran ne, sai dai akwai waɗansu ƙare-ƙare da aka ɗan ƙara, ya zama kamar an ƙara bayyana waɗansu abubuwa waɗanda za aka jumlace su a cikin at-taura, sai ya zama tamkar sharhi ne na littafin at-taura. Ina fata an gane. To da haka shi yasa zaka kaji an ta maimaita magana at-taura da alqur'ani, at-taura da alqur'ani, saboda shi Injila sharhi ne na at-taura. To da Allah ya ce yahkumu biha an-nabiyyuna allazina aslamu, tunda Allah ya bayyana mana cewa annabawa su ne masu hukunci da wannan littafi, suna hukunci a cikin waɗannan su Yahudawan da su aka Da littafin Attaura a riƙa a musu hukunci. Wane ne mai zartar da hukunci? Shugaba. To kenan waɗannan annabawan su ne a zamanukansu, su ne shugabannin al'ummomi. Dan idan kai ba shugaba ba, ba ka da halin ka zartar da hukunci akan kowa. Dole hukunci akan zartar da shi ne shugaba, shi yakan zartar da hukunci, ko ba haka ba? To tunda an fahimci haka, annabawa su ne masu zartar da hukunci. To bayan annabawa fa, waɗanne ne masu zartar da hukunci? Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al-ulama'u warasatul anbiya. Malamai su ne waɗanda suke gadon annabawa. Kenan duk wani hukunci, wato waɗannan malaman da suka bi tafarkin annabawa, suka yi koyi da abin da annabawa suke hukunci da shi, su ne ya zama wajibi a ba su ragamar mulki don su rinƙa hukunci a tsakanin mutane da adalci. Shi yasa duk wanda yake maka ati'ullaha wa ati'ur rasula wa ulil amri minkum, ya ce ulul amri shugabanni ne kaɗai waɗanda ba su da ilimi, to wannan mutumin yayi kuskuren fassara, bai fahimci abin da ake nufi da ulul amri ba. Ina fata an gane. A addinin musulunci idan aka kira shugaba, to ana nufin shugaba mai ilimi. To shi yasa a nan Allah madaukakin sarki ce yahkumu bihan nabiyuna alladhina aslamu lil ladina hadu. Kamar yadda na gaya muku, warabbaniyuna adafi ne akan annabiyuna, ba adafi ne lil ladina hadu ba. Saboda idan ka duba shi lil ladina hadu, shi hadu din ai wato yana da jarra ne, su kuma annabiyuna wato nasba ne. To da annabiyuna da warabbaniyuna gaba ɗaya nasba, da haka rabbaniyuna yana biye da annabiyuna, su wa'annan annabawan. To wa'anne ne arrabbaniyun? Malaman tafsirai suka ce arrabbaniyun, kamar Imamu Tabari a cikin tafsirinsa zaka ga ya ce arrabbaniyun su ne wa'anda suke shugabanni masu ilimin addinin musulunci. Wal ahbaru kuma malamai kawai waɗanda babu shugabanci a hannunsu, masu fatawa a masallatai da majalisoci na karatu, sai a kira su al ahbar. A cikin wato malaman Yahuda, idan mutum yana da ilimi ana kiransa Hebrew, malami. An gane ko? To kamar yadda ake kiran Abdullahi ibn Abbas habarul umma, aka ce Abdullahi ibn Abbas shine shugaban malaman al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, habarul umma. An gane ko? To shine al-ahbaru jam'i ne na wa'annan malaman. To shine Allah ya ce war rabbaniyuna, su ma wa'annan da suke masu ilimin addini, sa'annan kuma akwai shugabanci a hannunsu, suna nan suka ci gaba da bayan wa'annan annabawan suka rinka hukunci da littafin at-taura a cikin al'ummomi. Wal ahbaru, haka nan kuma ar-rabbaniyu har wa yau an kira su ar-rabbaniyuna saboda su ne masu kula da tarbiyyan al'umma. Tarbiyyan al'umma maza da mata, manya da ƙanana gaba ɗaya su ne suke riƙe da wannan tarbiyya ta hanyar faɗakarwa, ta hanyar tsawatarwa, ta hanyar hukunci. Idan ya kama na bulala a yi bulala, idan na kisa a yi kisa, idan na yanke hannu a yanke hannu da makamantansu. Wannan duk yana daga cikin nau'i na tarbiyya. Ina fata an gane. Ba wai wannan ba wai nau'i ne na cutar da al'umma ba, ana tarbiyyantar da al'umma ne. Wal ahbaru, da malamai su ma sun riƙa hukunci bi mastuhfizu na abin da Allah madaukakin sarki ya ba su nauyin tsaron wannan littafi min kitabillahi, na littafin Allah. Wato su wa'annan arrabbaniyun, annabiyun, annabawa da arrabbaniyun da al-ahbaru, Allah ya ɗauko ilimi na musamman ya damƙa musu, yake wannan ilimi na ba ku amana, ku riƙe amana, ku tsare wannan amana. Tsare wannan amana shine ku rinƙa karantar da mutane, kuna faɗakar da su, kuna tsawatar musu, kuna nuna musu abin da yake daidai. To wannan ita ce amanan da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗauko ya ba annabawa, ya ba waɗanda suke rabbaniyun, ya ba waɗanda suke al-ahbar malamai. Allah ya ba su amana na littafin at-taura, haka na alqur'ani. A yanzu Allah Maɗaukakin sarki ya damƙa wannan amanar a hannun malamai. Ina fata an gane. To idan aka ce waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya damƙa amanar littafi a hannu ba su za su shugabance ku ba, to ta ya kuma za ku samu shugabanni waɗanda suke adilai? Allah fa ya ce ya damƙa amanar wannan a hannu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al ulama'u warasatul anbiya.
Malaman nan da aka bari, malaman al'umma ta su ne waɗanda za su gaje ni, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka kujeran da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna a matsayinsa na shugaba shine alƙali mai yanke hukunci a wannan lokaci. Sai a zaɓo babban malami wanda aka yadda da iliminsa, aka gamsu da tsoron Allahnsa, sai a naɗa shi a wannan kujeran ya rinƙa ma mutane hukunci, ya rinƙa jagorantar mutane. Ba yadda za a yi a maida malaman addinin musulunci gaba ɗaya su zama al-ahbar. A'a, dole a samu arrabbaniyuna a cikin su, tunda ba kowane malami sai ya zama shugaba ba. To wanda ya zama shugaba ya zama ga ilimi ga shugabanci, ya zama rabbaniyu. Wanda ko ga ilimi kaɗai ya zama al-ahbar, sauran kuma su kula da hukunce-hukunce na karantarwa da makamantansu. Ina fata an gane. To shine kuskuren da aka samu a yanzu. Ya zama waɗanda suke shugabanni ba sa alaƙa da addinin musulunci kwata-kwata. Sa'an nan kuma wala Allah idan ka duba zamanin nan kana iya cewa zamani ne wanda yake wato Allah kaɗai ya san wani irin zamani muke. Ta yadda gaba ɗayan duniya an koma wato an yi khudu'i, an ƙasƙantar da kai, an durƙusa a gaban kafuran duniya. Su ne suke hukunci, da haka ba mu da cewa a yau. An gane ko? To, shi yasa Allah Maɗaukakin sarki yake bayyana mana waɗannan hanyoyi da ya kamata mu bi mu samu cin nasara a rayuwar mu ta duniya da ta lahira. Amma da zarar mun sake waɗannan hanyoyin, dole mu faɗa a cikin mas'aloli. Dole mu faɗa a cikin mas'aloli. Allah Maɗaukakin sarki ya gane da mu. Bimastuhfizu min kitabillahi wa kanu, sun kasance alaihi akan wannan littafin shuhada'a, wato masu ba da shaida. Yadda suka zama masu ba da shaida, duk wata mas'ala ta taso a cikin Alƙur'ani yanzu idan ana so a gane wannan gurin daidai ne ko ba daidai ba, dole a koma wurin malami. Idan malami ya ce wannan gurin ga yadda za a karanta shi, ya ba da shaida, dole a karɓi wannan shaidan, ko ba haka ba? Idan wata mas'ala ta taso, menene hukuncin wanda ya abu kaza, dole a koma wurin malamai. Su ne za su fiddo daga Alƙur'ani da hadisan manzon sallallahu alaihi wasallam, sai su bayyana wa mutane cewa wannan abu kaza hukuncin sa haramun ko halal ko mustahabbi ko makruhi da makamantansu. To sun ba da shaida akan littafin Allah, ko ba haka ba? To tunda Allah ya ba su amana na wannan ilimi, sa'an nan kuma su ne ake komawa zuwa gare su, Allah subhanahu wata'ala ya ce musu don haka fala takhshawun nas wakhshawni. Duk wani hukuncin da za ku yi, ko ar-rabbaniyun da ko al-ahbar, ko wata fatawa da za ku yi, ku yi la'akari da darajar Allah da girman Allah, ku ji tsoron Allah, kada ku ji tsoron wani sarki, kada ku ji tsoron wani shugaba, kada ku ji tsoron wani mai kuɗi, kada ku ji tsoron wani ɗan ta'adda, kada ku ji tsoron kowa. Fala takhshawun nasa wakhshawni. Allah ya ce kada ku ji tsoron mutane. Mutane kuma idan aka ce mutane, ai an jumlace gaba ɗaya, da muminin su da kafirin su da kowane irin su. Allah ya ce kada a ji tsoro. Wannan nauyi ne wanda Allah subhanahu wataala ya azawa shugabanni. Da haka a lokacin da shugaba zai yi hukunci ko malami zai yi fatawa, dole ya yi la'akari da matsayin Allah. Shi yasa ba a ba da irin wannan shugabanci sai ga waɗanda suke malamai. Malaman ma ba kowane iri malami ba, sai wanda yake ya karanta iliminsa na tsoron Allah. Kamar yadda na sha gaya mana, a yau ilimin addinin musulunci ya koma ana kasuwanci da ya koma ilimi ne wanda ake wato neman duniya da shi, ba a neman lahira. Za ka ga mutum zai taso da niyyar zai karanta ilimin addinin musulunci, amma me yake so? Yana so ya samu matsayi. Yana so ya samu matsayi, ba wai don ya ji tsoron Allah ba, ya karantar da al'ummomi ba. Ina fata an gane. Za ka ga mutum zai karanta, amma idan talaka ne ba za a karantar da shi ba, sai mai kuɗi wanda zai iya biya. To wannan wani ilimi ne? Duk ilimin da ya zamana talaka bai iya samun wannan ilimin, babu albarka a cikin wannan ilimi. Babu albarka a cikin wannan ilimi. Allah madaukakin sarki ya samu gane. Wala tashtaru bi ayati thamanan qalila. Allah madaukakin sarki ce kada ku sayo samanan, wato dan wani lada qalilan kaɗan, bi ayati da ayoyina, kada ku ba da ayoyina ku karɓo wani lada ɗan ƙanƙanuwa. Wato ka ɓoye gaskiya saboda a baka wani abun duniya, kamar yadda Yahudawa suka yi, suka ɓoye gaskiya, suka hana mabiyan sanin abin da Allah ya saukar cikin littafin Attaura, saboda me? Saboda waɗannan mabiyan kullum su zauna a matsayin bayi, suna nan suna musu bauta, duk abin da aka samu sai a kai musu. Allah madaukakin sarki ce kada ku yi haka. Su Yahudawa sun tafi da akan wannan tsari.
Don haka ku yi hukunci da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar. Sai Allah ya ce wa man lam yahkum bima anzalallahu, duk wanda bai yi hukunci da abin da Allah ya saukar ba, fa ulaika, to ire-iren waɗannan mutane humul kafirun, su ne waɗanda suke kafirai. Allah tsare mu. Na'am.
وكتبنا عليهم فيها أن النفس بالنفس والعين بالعين والعين بالعين والأنف بالأنف والأذن بالأذن والسن بالسن والجروح قصاص، فمن تصدق به فهو كفارة له، ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الظالمون.
Allah Maɗaukakin sarki ce wa katabna alaihim, mun wajabta a kansu su bani Isra'ila wa'anda aka saukar musu littafin at-taura, wato mun kawo musu a cikin littafin at-taura aka rubuta musu cewa annan nafsa, lalle hukuncin rai idan ya kashe rai bin nafsi da rai ne, wato rai da rai ba abin da ke iya biyan rai sai dai rai. Idan mutum ya kashe mutum hukuncin sa kisa. Allah ya ce haka nan aka saukar musu a cikin littafin at-taura. Mu fa Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumul qisasu fil qatl al hurru bil hurri wal abdu bil abdi wal unsa bil unsa. Ko ba haka ba? Kuma haka Allah ya saukar mana. Kutiba alaykumul qisasu, an wajabta muku wato ramako fil qatla a cikin waɗanda suke matattun ko waɗanda aka kashe su. Al hurru bil hurri, idan ɗa ya kashe ɗa shi ma a kashe shi. Wal abdu bil abdi, idan bawa ya kashe bawa a kashe bawa. Wal unsa bil unsa, ta mace in ta kashe ta mace ita ma a kashe ta. Ko kuma aka ce haka, an gane ko? To su ma haka Allah ya ce annan nafsa bin nafsi, lalle rai ba abin da ke iya biyan wannan ran sai dai wani rai. Wal aina bil aini, haka nan kuma ido shi ma ba abin da zai biya shi sai ido. Wal anfa bil anfi, wanda ya shirya wani hanci shi ma a shirya mara hanci. Wal udhna bil udhn, idan wani ya yanke wani kunne shi ma a yanke masa kunne. Wasinna bis sinni, haka nan idan mutum ya cire wani haƙori shi ma a cire masa haƙori. Wal juruha qisas, sauran raunuka kuma za a yi qisasi, su ma za a rama. Dan wa'annan a madadin Allah madaukakin sarki ya ci gaba da lissafa har hannu, har ƙafa, har hanji, har kaza da kaza, kawai ya bayyana mana misali annan nafsa bin nafsi wal aina bil aini wal anfa bil anfi wal udhna bil udhni was sinna bis sinni wal juruha qisas. Sauran wato raunukan da za a jima mutane ma wato su ma ramawa za a yi. Wannan hukunci na Allah Maɗaukakin sarki kenan. An gane ko? To, amma ana buƙatar abin da dole za a rama shine abin da aka yi bisa ga ganganci. Abinda mutum ya yi idan ya kashe rai bisa ga ganganci nan ne za a rama. An gane ko? Idan ya shirya wani ido da gangan shi ma za a shirya masa ido. Su waɗanda suke hukunce-hukunce sun san tsarin da za a bi a shirya wa mutum ido lami lafiya lau, shikenan ya rasa ido guda. Haka nan hanci, haka nan kunne, haka nan haƙori, an gane ko? Haƙora su ma haka za a musu hukunci. To amma idan mutum ya yi bisa ga kuskure, to nan kuma kamar yadda muka san kisan kuskure za a biya diyya, ko ba haka ba? To haka nan shi ma malamai, wannan babi ne na fiqh wanda yake mai faɗin gaske. Malamai sun ware idan mutum ya kashe rai bisa ga kuskure ga diyyar da za a biya, haka nan idan ya cire wani ido ga diyyar da za a biya. A ƙarƙashin wannan akwai hukunce-hukunce da yawa. Wanda ya cire ido menene matsayinsa? Yana da ido biyu ne ko ido biyu sai ɗaya? Wanda aka cire wa ido idanunsa biyu ne ko dama guda ɗaya yake da, yanzu aka zo aka cire guda? Duk wannan sai an duba. Idan wanda yake da ido ɗaya ne aka sake cire masa gudan, to diyyar mutum cikakke za a biya. Amma dama in yana da idanu biyu sai aka cire masa guda bisa ga kuskure, to shikenan wannan diyyar rabin mutum za a biya, saboda ido ɗaya yana a madadin rabin mutum. An gane ko? To yanzu dama idonsa guda ɗayan shine madadin idanu guda biyu. To yanzu an zo an cire masa wannan ido, to kaga an makantar da shi gaba ɗaya, yanzu ya koma mutum ba mutum ba. To don haka za a biya diyya kar ta mutum da makamantan waɗannan hukunce-hukunce suna nan. Haka nan wal ainu bil aini wal anfu bil anfi, hanci da hanci, wal udhuna bil udhuni, haka nan wato kunne da kunne, Nan ma idan yanzu mutum ne shi yana da ido ɗaya, sai ya bugi mai idanu biyu sai ya cire masa ido guda. An gane ko? Amma bisa ga kuskure. To yanzu shi wannan mai ido ɗaya ne dama, idan aka ce za a rama wannan, za a cire masa ido shi ma, to kaga daga nan shi kam an makantar da shi. Malamai suka ce to a madadin arama da gangan, idan yayi hakan da gangan, a madadin arama shi sai ya ba da diya. Sai ya ba da diya, kaga an samu sassauci. Tunda ya riga da ya cire wannan idon ba a iya maida shi. Allah madaukakin sarki ya samu gane. To haka nan wal udhuna bil udhun, wanda ya shirya wani kunne shi ma haka nan, wasinna bis sinni haka nan, haƙori da haƙori. Wal juruha qisas, raunuka za a rarrama, amma wa'annan raunuka ana la'akari ne da wani, akwai wani raunin da zaka iya jiwa mutum rauni, shi sai Allah madaukakin sarki ya rayar da shi, amma kai idan ba lallai ba ne idan aka ji maka irin wannan raunin ka iya rayuwa. Ina fata an gane. To ko da da gangan ne mutum ya raunata wani irin wannan rauni, sai Allah madaukakin sarki ya masa gaban ƙasar, bai mutu ba sai ya rayu, aka je gaban alƙali, to yanzu wannan mutumin za a rama, to ba za a masa irin wannan raunin ba, saboda bisa ga galiban duk wanda aka raunata shi irin wannan raunin bai, wato ba zai tsira ba kuma. To shi yasa nan ma sai a ba da diya. To shi yasa Allah madaukakin sarki ce to wanda ga wanda yayi kisa da gangan ko kuma ya aikata laifi da gangan daga cikin wa'annan laifukan, idan wa'anda suke masu haƙƙi na wannan mutumin suka ga suna buƙatar su ɗauke masa wannan ramakon da za a yi, amma su ya ba da diya, sai su yi haka. Su suke da wannan dama. Mutum ne ya kashe mutum da gangan, su mutanen na suka ce a madadin arama wannan kisan sun yadda a ba su diya. To shikenan suna da damar ko su yafe gaba ɗaya. Haka nan wanda ya kashe wani da gangan, shi ma mutanensa waliyan suna da damar su yafe gaba ɗaya. To shi wannan yafiyan idan bisa ga kuskure ko makamancin wannan, Allah Maɗaukakin sarki ya kwaɗaitar da mu cewa a yawaita wannan yafiyan, ya fi da a ce sai an biya wannan diyar. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ke faman tasaddaqa bihi, duk wanda ya ba da sadaka na irin wannan laifin da aka yi, wato idan ka yafe din a madadin ka ba da sadaka, a madadin ka ba da sadaka. To Allah ya ce faman tasaddaqa bihi fa huwa kaffaratullah, wannan abin da aka masa, aka cire masa haƙori sai ya ce ya yafe, ko aka cire mar ido ya ce ya yafe, ko aka yanke mar kunne ya ce ya yafe. Allah ya ce wannan din fa huwa kaffaratullah, zai zama wani ɓangare ne wanda za a kankare masa zunubansa masu ɗumbin yawa, wanda daɗin inda bai yafe din ba, ba za a kankare masa wa'annan zunuban ba. Kamar yadda Allah madaukakin sarki ya gaya mana a cikin suratul Baqara, faman ufiya lahu min akhihi shay'un fattiba'un bil ma'ruf wa ada'un ilayhi bi ihsan. Ya kuɗaita da mu game da a rungunta waɗanda suka aikata ire-iren waɗannan laifukan, kada a ce dole sai an rama ko kuma dole sai an biya diya, a runganta masu, a sauƙaƙa musu. Mutum kawai idan ya ga ba wani abu ba ne ya yafe, ya nemi ladan Allah, ya nemi taimakon Allah. Allah Maɗaukakin sarki zai iya biya masa, ya saka masa da abin da ya fi da abin da ya rasa. Allah Maɗaukakin sarki ya samu gane. To nan sai Allah ya ce faman tasaddaqa bihi, duk wanda ya ba da sadakar wannan haƙƙi nasa, fa huwa kaffaratullah, wannan din zai zame masa kaffara a wurin Allah. Wa man lam yahkum bima anzala Allah, duk wanda bai yi hukunci da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar ba, fa ulaika wa'annan humul zalimuna, suna wa'anda suke azzalumai. Na'am.
وقفينا على آثارهم بعيسى ابن مريم مصدقا لما بين يديه من التوراة وآتيناه الإنجيل فيه هدى ونور ومصدقا لما بين يديه من التوراة وهدى وموعظة للمتقين. وليحكم أهل الإنجيل بما أنزل الله فيه ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الفاسقون.
Allah ya ce wa qaffaina, sai muka biyo da ala atharihim akan gurabansu, wato muka biyo da a bayansu Bi Isa ibn Maryama, bayan annabiyuna alladhina aslamu wal rabbaniyuna wal ahbaru, waɗanda suka yi rayu tsakanin Annabi Musa da Annabi Isa alaihi salam gaba ɗaya, bayan su Allah ya sai aka biyo da Annabi Isa. An gane ko? Wa qaffayna ala atharihim bi Isa ibn Maryama, muka biyo akan guraben su da Annabi Isa ɗan na Maryam, musaddiqan lima bayna yadayhi, yana mai gaskata abin da ke gaba gare shi, min at-taurat, na at-taura. Da Annabi Isa alaihi salam ya zo ya ce musu littafin at-taura da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar akan Annabi Musa littafin Allah ne, kuma littafi ne na gaskiya, shi ma zai tafi akan tsarin wannan littafi. Ya gaskata abin da ya zo da shi na Injila, ya ce daidai ne yake da abin da yake ciki na attaura, shine musaddiqan lima bayna dai, ya gaskata abin da ya zo kafin shi, bai ƙaryata abin da ya zo kafin shi ba, a ya gaskata shi. Wa atainahu al-injila, shi kuma sai muka ba shi littafin Injila, Annabi Isa kenan. Fihi, shi ma a cikin littafin Injilan akwai hudan wa nur, shiriya da haske, kamar yadda yake a cikin littafin at-taura. Wa musaddiqan lima bayna yadayhi, har yawa yau shi ma littafin Injila yana gaskata littafin da ya zo kafin shi. Wanne ne ya zo kafin littafin Injila? At-taura. To Injila da ya zo sai ya gaskata at-taura. Abinda ake nufi da gaskata littafi, idan ka karanta cikin Injila ka tarar da abin da ke cikin Injila yana ce maka abin da ke cikin at-taura gaskiya ne, at-taura ya ce maka abin da ke cikin Injila gaskiya ne, ba sun gaskata juna ba? Yanzu idan Zaidu da Amru suka shigo suka yi magana, Zaidu ya ce Amru ya faɗi gaskiya, shi ma Amru ya yi magana, shi ma Zaidu ya yi magana, Amru ya ce Zaidu ya faɗi gaskiya. Ba duk sun gaskata juna ba? To haka nan tsakanin waɗannan littattafan da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar gaba ɗaya suna gaskata juna. Attaura da Linjila suka ce musu Allah Maɗaukakin sarki zai aiko annabin ƙarshe sunansa Muhammadu, a wani gurin sunansa Ahmadu, idan ya zo ku bi shi, annabin Allah ne, Allah ya aiko shi da gaskiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo ya ce Annabi Isa da Annabi Musa duk annabawan Allah ne, littattafan da Allah Maɗaukakin sarki ya ba su littattafai ne daga Allah. An gane ko? To don haka menene, wanne ne ya ƙaryata wani a cikin su? Babu, dukkan sun kaskata juna. To shine wa musaddiqan lima bayna yadayhi min at-taura. Shi Injila yana gaskata littafin da ya zo kafin shi, shine littafin at-taura. Wa hudan, sa'an nan kuwa bayan hudan wa nur din Allah ya sake nuna cewa wa hudan da kuma shari'a ta musamman, wa mau'izatan da kuma faɗakarwa da wa'azi, amma lil muttaqin, ga waɗanda suke masu tsoron Allah, su ne kaɗai za su amfana da hasken at-taura ko Injila ko Alqur'ani. Al-muttaqin su ne kaɗai waɗanda za su amfana da wato shari'a na at-taura da Injila da Qur'ani. Waɗanda suke al-muttaqin su ne kaɗai za su amfana da wa'azin da ke cikin littafin at-taura, da wa'azin da ke cikin Injila, da wa'azin ma da ke cikin Alqur'ani. Wannan Allah Maɗaukakin sarki ya keɓanci masu tsoron Allah, su ne kaɗai za su amfana da wannan. Allah Maɗaukakin sarki ya sanya mu a cikin bayinsa masu tsoron Allah. Sai Allah ya ce wal yahkum ahlul injili, su ma mutanen Injila su yi hukunci da abin da bima anzalallahu fihi, su yi hukunci da abin da aka saukar a cikin Injila. Wa'anne ne mutanen Injila? Su Nasara kenan ko? Tunda su Yahudu su ne masu bin at-taura, su kuma Nasara suka ce suna bin Injila. Allah ya ce to su ma Nasara su yi hukunci da abin da Allah ya saukar a cikin Injila. Wa man lam yahkum bima anzala Allah, duk wanda bai hukunci da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar ba, fa ulaika humul fasiqun, wa annan su ne fasikai. To kun ga ayoyi Allah ya jero ayoyi guda uku. Aya ta farko Allah ya karasa ta wa man lam yahkum bima anzala Allah fa ulaika humul kafirun. Aya ta biyu Allah ya karasa ta wa man lam yahkum bima anzala Allah fa ulaika humul zalimun. Aya ta uku Allah ya karasa ta da cewa wa man lam yahkum bima anzala Allah fa ulaika humul fasiqun. Duk ana magana ne akan waɗanda ba su hukunci da abin da Allah ya saukar daga sama ba. To shi yasa tunda addinan nan guda uku da su ake magana a nan, malamai suka ce wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun, ana magana ne da Yahudu. Tunda dama Allah madaukakin sarki ce inna anzalna tawrata fiha huda wa nur yahkumu biha an-nabiyyuna alladhina aslamu lilladhina hadu war rabbaniyun. Aka ce wa katabna alaihim fiha anna an-nafsa bin-nafsi har zuwa ƙarshe ko? Sai Allah ya ce wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun, Yahudu.
Aya ta biyu da Allah ya ce wa man lam yahkum bima anzala Allah fa ulaika humuz zalimun, ko musulmai ake. Aya ta uku kuma Allah ya ce wal yahkum ahlul injili bima anzala Allah fi wa man lam yahkum bima anzala Allah fa ulaika humul fasiqun. Wannan kuwa wa'anne ne? Nasara. To wato Allah ya jumlace ce kowane ɓangare cikin addinin nan, idan dai kowane ɓangare sun tsaya da hukuncin da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar, gaba ɗaya za a dawo ne akan addini guda ɗaya, shine kuma addinin musulunci. Ba ta yadda za a yi kana bin attaura cikakken bi, ko injila cikakken bi, ko alqur'ani cikakken bi, sa'an nan baka tafi akan tsarin addinin musulunci ba, wannan ba zai yiwu ba. Saboda addinin musulunci da kuma wa'annan littattafan da wa'annan annabawan duk abu ne guda ɗaya, duk suna tafiya ne akan umarnin Allah da hannun Allah, ko ba haka ba? To abu na biyu, da alkufru da az-zulmu da alfisqu gaba ɗayansu suna da ma'anoni bibbiyu. Akwai babban kafirci, akwai ƙaramin kafirci. Akwai babban zalunci, akwai ƙaramin zalunci. Babban zalunci kafirci ne babba, ƙaramin zalunci kafirci ne ƙarami. Akwai babban fasikanci, shi ma kafirci ne. Ƙaramin fasikanci kuma shi ma yana nan bai kai zalunci ba. Amma ƙananun su ne girman su, wai ana cewa manya-manyan zunubai su ne ƙananu. Amma idan aka ce babban, shi mutum ya fita addinin musulunci gaba ɗaya. Don haka a nan duk wanda bai yi hukunci da littafin da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar ba, idan ma a zamanin Annabi Musa ne, ko zamanin Annabi Isa ne, ko zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Alqur'ani kenan, to ba zai rasa nasaba da ɗayan ɓangarorin nan guda biyu ba. Dole ko ma ya zama babban kafiri ko kuma ƙaramin kafiri, ko babban azzalumi ko ƙaramin azzalumi, ko babban fasiki ko ƙarami. Ya za a yi mutum ya zama babban kafiri ko babban azzalumi ko babban fasiki idan ya zamana ya ce hukunci na waɗannan littattafan akwai rashin adalci a ciki, ko kuma akwai tsanani a ciki, ko kuma akwai rashin adalci a ciki? To da zaran mutum ya ƙudurta haka, ya faɗi haka, ya ce don haka bari ya yi hukunci da wani abin da ba Alƙur'ani ba, to wannan mutum a wannan sa'ilin ya zama tantirin kafiri, dan ya ƙaryata Alƙur'ani, ya ƙaryata Attaura, ya ƙaryata Injila, ya zama tantirin kafiri, ko ba haka ba? Amma idan ya ce to ni dai kam na san Alƙur'ani shine gaskiya, shi ma ba Yahuda ya ce eh na san dai Attaura shine gaskiya, shi ma ba Nasara ya ce eh na san Injila shine gaskiya, amma yanzu bari mu yi wani nau'i na sabon Allah saboda za a dan babu kuɗi. Yanzu idan muka ce za mu hukunci da Alƙur'ani, kaga ba za a baka alƙalanci ba, dole sai ka yarda za ka yi hukunci da kundin tsarin mulki na ƙasa, sa'an nan ka zama alƙali. To ni kuma ina buƙatar zama a kujeran alƙali na, albashi na zuwa kowane ƙarshen wata, akwai kuɗin gida, akwai kuɗin kaza da kaza da kaza, ina buƙatar an more rayuwa. Yace zan yi haka. To wannan ya zama ƙaramin kafin, kufrun duna kufri, zulmun duna zulmin, fisqun duna fisqin. Haka nan malamai suka ce ya zama ya aikata babban zunubi. Shi matsayinsa daidai yake da mutumin da yake kai na san giya haramun, amma dai bari na je na sha ko da sau ɗaya kawai sai na tuba daga baya. Kaga dai ya aikata laifi. To ire-iren wa'annan idan suka mutu ba su tuba, suna ƙarƙashin mashi'ar Allah, ba wanda ya isa ya ce za su wuta kai tsaye, ba wanda ya isa kuma ya ce aljanna za su, sun mutu a musulmai. To su aikata manya-manyan laifuka. To Allah ya sa mu gane. To da haka za a fassara wa'annan. Amma su akwai waɗanda ake kiransu khawarij. Su khawarijawa dama aqidar su idan ka aikata duk kaba'ira kafirci ne kawai kai tsaye. So aqidar su idan ka aikata kaba'ira ka mutu ka shiga wuta ba ranar fita, ba za ka fita ba, ko ba abin da zai raba ka da wuta sai mutuwa. Don haka aqidar don haka ba maganan kufrun dole kufrin su wa man lam yahkum ya anzalallahu fa ulaika humul kafirun. Wannan kowa da kowa kai babban kafirci ne, babu wani ƙaramin kafirci. Amma wannan kuskuren fahimta ne, kuskuren fahimta ne. Allah subhanahu wataala ya sa mu gane. Na'am.
وأنزلنا إليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه من الكتاب، مصدقا لما بين يديه من الكتاب ومهيمنا عليه، فاحكم بينهم بما أنزل الله ولا تتبع أهواءهم عما جاءك من الحق، لكل جعلنا منكم شرعة ومنهاجا. ولو شاء الله لجعلكم أمة واحدة ولكن ليبلوكم فيما آتاكم. فاستبقوا الخيرات إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون.
To sai Allah Maɗaukakin sarki ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa anzalna, sai muka saukar ilaika zuwa gare ka, muka saukar da alkitaba, littafi na alqur'ani mai girma, muka saukar da shi bil haqqi, yana kunshe da gaskiya. Duk abin da ke cikin alqur'ani gaskiya, babu wani abun jefarwa, babu wani abun kyama, babu wani abin da zaka zarga a cikin alqur'ani ka kalla ka ce kai alqur'ani nan bai ma mutane adalci, ko kuma a'a ya tauye haƙƙin mata ko ya tauye haƙƙin waɗansu, babu. Sai dai idan kai ɗin ƙwaƙwalwarka ba ta aiki daidai. Ka san ko idan ƙwaƙwalwa ba ta aiki daidai za ta iya nuna maka waɗansu abubuwa wanda abin da yake daidai sai ta nuna maka ba haka ba. Ina fata an gane. Idan ƙwaƙwalwa ba ta da lafiya, ba ta aiki daidai, to sai ka ƙaddara tamkar mutumin da bai da lafiya. Yanzu mutum mara lafiya za ka iya kimtsa masa abinci mai daɗi wanda duk duniya ana neman irin wannan abinci in dai lafiyayyu ne, ko ba haka ba? Sai ka kawo masa ce ai baka masa adalci ba, ba irin wannan abincin yake nema ba. Sai ya nemo wani nau'i na abinci wanda ba duk mutumin da yake lafiyayye bai buƙatar irin wannan abu, sai ya ce maka irin wannan yake so. To wa'annan kaga akwai cuta ta rashin lafiya a tare da shi, ba za a ɗau hukuncin su sai a ce mutane gaba ɗaya sai a dafa musu irin wannan abincin ba, saboda shi bai da lafiya. Ina fata an gane. To haka nan ƙwaƙwalwa ita ma tana samun irin wannan rashin lafiya. Za ka ga mutum yana tafiya gaban jiki duk lafiya, amma ƙwaƙwalwa ba ta aiki yadda ya kamata. Akwai an samu matsala, an samu tangarɗa na na'urar ƙwaƙwalwa. Mutane ana tafiya gabas sai shi ƙwaƙwalwarsa ta nuna masa nan ne gabas yake. Kusa akwai irin wannan ɗimuwan ko? Akwai wanda ya taɓa ɗimuwa cewa a nan? To, wato, so da yawa kamar da muka taso a ƙauyuka ana ɗimaucewa. So da yawa, don haka mun san ƙa'ida dama idan yamma ta yi ka ɗimauce baka san ina ne hanyar komawa ba, ka bi dabbobi kawai, su za su nuna maka hanya har gida, baka da matsala. To sai ka rinka ganin ga hanya a nan inda zaka tafi gabas, sai hankalinka ya nuna maka nan yamma ne, nan ne gabas ɗin. To shine Allah madaukakin sarki ce wa anzalna ilaykal kitaba bil haqqi, alqur'ani yana ɗauke da gaskiya gaba ɗayansa, musaddiqan lima bayna yadayhi. Har wa yau alqur'ani yana gaskata duk littattafan da suka zo kafin shi. Alqur'ani bai ƙaryata Taura ba, bai ƙaryata Injila ba. At-Taura da Injila suka ce Allah madaukakin sarki zai aiko annabi sunansa Ahmad. Kuma Allah madaukakin sarki ya aiko annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, daga cikin sunayensa akwai Ahmad. Ko ba haka ba? To yanzu Alqur'ani, a cikin Alqur'ani sunansa ya zo haka, min ba'd ismuhu Ahmad. Ko ba haka ba? Alqur'ani ya gaskata At-Taura ko bai gaskata shi ba? Ya gaskata shi. Musaddiqan lima bayna yadayhi min al-kitab, na dukkan littafi, wa muhaiminan alayhi. Amma sai Allah madaukakin sarki ke bambancin su shine shi Alqur'ani ya zama muhaiminan, shugaba ne alayhi akan duk wani littafin da ya zo kafin Alqur'ani. Ta ya aka yi Alqur'ani ya zama shugaba? Duk abin da aka saukar na littafai daga zamanin Annabi Adam har zuwa Injila littafin Annabi Isa alaihi salam, ba shine ƙarshen da aka saukar ba sai Alqur'ani. To gaba ɗaya Allah ya dunkula abin da ke cikin wa'annan littafan gaba ɗaya zubo mana cikin Alqur'ani. Don haka sai ya zama Alqur'ani shine shugaban wa'annan littafan. To idan kuna nan kuna zaune sai shugaba ya zo, me ya kamata ku? Dole ku tashi ku ba shugaba wuri, yanzu shine mai hukunci. Ina fata an gane. Shi zai yanke hukunci. To shine bambancin Alqur'ani da sauran littattafan. Yanzu Allah ya aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da Alqur'ani. Da haka littafin At-Taura ya kwanta, littafin Injila ya kwanta, littafin Zabura ya kwanta, hukuncin duk sauran littattafai an ajiye su, an jingine su. Ba wai don ba su dace ba ne, za mu yi bayanin su nan gaba. An gane ko? Sai Allah ya ce to wa muhaimina alai, shine shugaba mai rinjaya a kansu. Fahkum bainahum, Da haka ka yi musu hukunci a tsakaninsu bima anzalallahu, da abin nan da Allah ya saukar na cikin wato Alqur'ani. Wato yana iya koma wannan, ya kan koma ga fa in ja'uka fahkum bainahum aw a'rid anhum wa in tu'rid anhum falan yadurruka shay'a wa in hakamta fahkum bainahum bil qist. Idan zaka yi hukunci tsakanin su, kai hukunci na adalci. Kamar mai tambaya yi, to menene hukunci na adalci ya Ubangiji? Allah ya ce fahkum bainahum bima anzalallah. Hukunci na adalci shine ka yi muku su hukunci da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya sauka nan dai. Adalci shine kawai Alqur'ani. Wala tattabi ahwa'ahum, Allah ce da dai kada ka bi soye-soyen zukatansu, alhawa sun rai. Allah ce su suna da sun rai, za su yi ƙoƙari su kautar da kai, su hana ka bin abin da Allah ya sauka cikin Alqur'ani. Allah ya ce amma kada ka biye musu. Amma ja'aka min alhaq, ka bar na abin da ya zo maka na gaskiya na Alqur'ani nan, ka ce ka kauce saboda wani dalili ko wata maslaha ko wata buƙata, ka ce da haka bari ka ajiye Alqur'ani. Allah ce kada ka kuskura ko da wasa. Likullin ja'alna minkum shir'ata wa minhaja. Likullin, ga kowace al'umma, ja'alna mun sanya, likullin ga kowace umma, minku a cikin su, a cikin ku ko mutane, ja'alna mun sanya musu shir'atan shari'a wa minhaja da kuma tsari. Wato minhaja ita ce sunna ta annabawansu. Allah ya ce kowace al'umma a kowane zamani Allah ya turo musu annabi, ya turo musu shari'a. Don haka ba lalle ba ne a samu waɗansu hukunce-hukunce da shari'o'i na Alƙur'ani sai daidai da Attaura ko Injila. Za a nan samu bambance-bambance. An gane ko? To waɗannan bambance-bambancen ba matsala ba ne. Asalin guda ɗaya ne, shine tauhidi da ɗa'a ga Allah Maɗaukakin sarki, ko ba haka ba? Amma waɗannan wato shari'o'i Allah Maɗaukakin sarki ce ya sanya su ga al'ummomi gwargwadon yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ajiye waɗannan al'ummomi. Wa'ansu al'ummomin Allah Maɗaukakin sarki ya ba su ƙarfin jiki da lafiyan jiki da tsawon rai, kamar zamanin Annabi Nuhu alaihi salam ya zauna saman shekara 1000. To ya za ka ɗau hukuncin wancan zamanin ka kawo mana mu da tsananin rayuwar mu shekara 100 zuwa 120? So suna rayuwa shekara 1500. Mutum ya rayuwa saman shekara 1000. To, waɗansu kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ba su dukiya mai ɗumbin yawa, don haka hukunce-hukuncensu ya bambanta da ire-iren hukuncen mu. Kai talaka, ya hukuncin ka zai daidai da hukuncin mai kuɗi? Yanzu mai kuɗi an ce ya fitar da zakka. Sai ka ce me yasa wanda aka ce mai kuɗi ya fitar da zakka, kai ba a ce ka fitar da zakka? Idan aka ce ka fitar da me za ka fitar? To don haka Allah ya ce li kullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. Akwai hikimar ta sa Allah Maɗaukakin sarki ya bambanta hukunce-hukunce daga zamani zuwa zamani, daga al'umma zuwa wata al'umma. Amma kowace al'umma Allah Maɗaukakin sarki bai bar su babu hukunci daga gare shi ba. Don ba zai yi wa Allah Maɗaukakin sarki ya halitta mutane ya ƙyale su babu doka ba. Ina fata an gane. Yo ko bature idan ya kera abun kerawansa ba sai ya sa manual ba? Babu wani abin da za a kera ko mai kankantar yanzu ko ƙananan wayoyin ka ɗauko sai an rubuta maka doko tsare-tsare na wannan waya a cikin wannan wata takarda ka karanta. Ko magani ka sayo a kemis sai an rubuta. To ya za a yi Allah ya halice mutanen duniya gaba ɗaya sa'an nan ya ƙyale su babu doka? Ai wannan ya zama akwai na ƙasa tare da Allah ko? To Allah kuma shine mai cikakken kamala. Dan adam ma ya ce yana da dabaran da zai yi, bare Allah madaukakin sarki. Bi kullin ja'alna minkum min shir'ata wa minhaja. Allah ya ce walau sha Allah, da Allah ya so ka, la ja'alakum ummatan wahidan, gaba ɗayan ku sai ya sanya ku al'umma ce guda ɗaya. Idan masu shekara dubu dubu ne, dukkan ku shekara dubu dubu. Idan ɗari ɗari ne, duk ku yi ɗari ɗari. Idan hamsin hamsin ne, duk ku zama masu shekara hamsin hamsin. Sa'annan dokokin ku da tsare-tsaren ku da shari'o'in ku zaman to bai ɗaya. Walau sha Allah la ja'alakum ummatan wahida, walakin, amma me yasa bai yi hakan ba? Allah ya ce dan liyabluwakum, dan ya jarabce ku. Ibtila'i ne, jarabawa ce. Allah ya bambanta wata al'umma zuwa wata al'umma. Kowace al'umma Allah zai jarabce su da abin da ya ba su. Fi ma ataku, na cikin abin da ya ba su. Wa'anda Allah ya ba su yawan shekaru, ya musu hukunci daidai da shekaru musu masu yawa, sai ya jarabce su. Wa'anda Allah ya ba su dukiya mai yawa, sai ya musu hukunci daidai da yawan dukiyar nan. Wa'anda Allah madaukakin sarki ya ba su lafiya, ya musu hukunci daidai da haka, sai ya zama jarabawa. Za su iya tsayuwa su sauke haƙƙin Allah ko ba za su iya ba. Fastabiqul khairat, ya ku mu'minai bayin Allah, Ku yi gaggawa wurin aikata ayyukan alkhairi, ku yi ga tserereniya a wurin aikata ayyuka na alkhairi. Wato mu ce to al'ummar Annabi Musa alaihi salam akwai bayin Allah da Allah ya ba mu labarin su a cikin al'ummar Annabi Musa, ko ba haka ba? Wa min qaumi Musa ummatu yahduna bil haqqi wa bihi ya'dilun. A cikin al'ummar Musa akwai mutane masu tsoron Allah. Mu ma mu yi ƙoƙari mu ce to mu ma sai mun fi wa intaccen tsoron Allah. Kamar yadda sahabbai da yawa sun je sun ma Annabi sallallahu alaihi wasallam korafi game da al'ummomin da suka gabata. Wani ya shekara 70 bai taɓa saba wa Allah ba, yana nan yana bautan Allah kawai, ayyuka na ibada. Wani ya shekara sama da shekara 100. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai Allah ya saukar masa dare Lailatul Qadr. Aka ce idan kuna so ku kamo ire-iren waɗannan, wanda ya shekara 1000 yana bauta wa Allah bai saba wa Allah ba, da wanda ya shekara 100, to an sauko muku Lailatul Qadr. Idan ka shekara 10, shekaru 10 nan kada zaya dararrakin watan Ramadana gaba ɗaya kana dace da daren Lailatul Qadr, da Allah kai ka min shekaru nawa kenan? Shekaru 10 kai kana samun alfu shahara, alfu shahar, sama da alfu shahara. To da haka Allah madaukakin sarki ce idan ka ga mutum yana aikin alkhairi, kai kuma ka yi ƙoƙari ka ce naka aikin alkhairi sai ya fi naka. Ba wai don a gani ba, kai kana so abun tsakaninka da Allah za ka ɓoye ka kai. Ba za mu je lahira wani ya fi ni ba, insha Allah zan yi iya ƙoƙari sai dai mu yi daidai ko kuma na fi a lahira. To kamar yadda al'ummomin da suka gabata akwai mutanen kirki, akwai masu bautan Allah, akwai masu tsoron Allah. Allah ya ce mu rinka gasa tsakanin al'ummomin da suka gabata da mu fuskar jin tsoron Allah. Fastabiqul khairat ila Allah marji'ukum jami'an. Makomanku gaba ɗayan ku tana nan a wurin Allah madaukakin sarki. Fa yunabbi'ukum, sai Allah madaukakin sarki ya ba ku labari kuma ya saka muku bima kuntum, game da abin da kuka kasance taktalifuna kuna saɓani fiye a cikin sa. Na'am.
وأن احكم بينهم بما أنزل الله ولا تتبع أهواءهم واحذرهم أن يفتنوك عن بعض ما أنزل الله إليك فإن تولوا فاعلم أنما يريد الله أن يصيبهم ببعض ذنوبهم وإن كثيرا من الناس لفاسقون. أفحكم الجاهلية يبغون ومن أحسن من الله حكما لقوم يوقنون.
Allah ya ce wa anihkum, sa'annan kuma ka yi hukunci bainahum a tsakaninsu bima anzalallahu, da abin da Allah madaukakin sarki ya saukar ɗin nan dai. Wala tattabi ahwahum, kada ka bi soye-soyen zukatansu. Ku duba yadda Allah ya maimaita wannan magana. Kada ka bi soye-soyen zukatansu, sa'annan kuma ka yi hukunci da abin da Allah ya saukar, saboda su din suna masu yawan karkatar da mutane akan wannan hanya. Suna da salo na iya magana da farfaganda na yaudaran mutane, su rinƙa ma mutane suna yaɗawa a cikin duniya cewa addinin musulunci akwai tsauri, addinin musulunci akwai tauye haƙƙin mutane da makamantansu. Ina fata an gane. Da haka suka roɗi mutane da yawa. Yanzu na yi la'akari da cewa kun ga kafafen yaɗa labaran nan, hatta su BBC da su VOA da sauransu, gaba ɗaya wato kafafen yaɗa labarai ne na Yahudawa. Ba za ka gane haka ba sai ka rinƙa bibiyan shirye-shiryen da suke yi na lokuta zuwa, ba a cikin labarunsu ba. A cikin labarunsu ba za ka taɓa ganewa ba, amma ka rinƙa bibiyan shirye-shiryen da suke yi. Za ka rinƙa ji so da yawa sukan ɗauko maganganu na kare 'yancin ɗan adam da maganganu waɗanda suke suka a cikin addinin musulunci, amma ba kullum suke yi haka ba, za su rinƙa suka su ne kaɗan kaɗan. To da haka za ka ga mutane da yawa idan suna hira, za ka ji suna hira da musulmai fa, amma su rinƙa nuna cewa abinda malaman addinin musulunci suke yi wannan ba daidai ba ne. Suna zagin malamai, suna wulaƙanta malamai. To da zaran an ce malaman al'umma an wulaƙanta su, an ƙasƙantar da su, an tozartar da su, da Allah ka gaya ba addinin musulunci aka tozartar ba da makamantansu. To shi yasa Allah madaukakin sarki ya nanata wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka yi hukunci da abin da aka saukar, kada ka bi soye-soyen waɗannan Yahudawa da Nasara. Wahzarhu, Allah ya kai hasara da ka kiyaye su. Duk abin da za ka yi ka rinka kulawa da waɗannan ‘yan ta'adda ne. Wahzarhum an yaftinuka, ka kiyaye su kada su fitine ka Fitinannu ne. An ba'd ma anzalallahu ilayk, gabarin wani sati na abin da Allah madaukakin sarki ya saukar maka. Ta iya yiwa zo kalima ɗaya kawai su ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam muna so a wannan gabar ka ɗaga mana kafa a nan kawai, mu kuma za mu maka kaza da kaza. Dan su ba matsalar su ba yanzu, don sun shigo masallaci sun yi sallah sun bayyana cewa su musulmai ne, suna kan aqidar su, dama menene wuta za su. Dan ya zo ya yi sallah ba za a ce ya saba wa addinin sa dan haka wuta za shi ba, dama ya san shi dan wuta ne. Amma kai a matsayinka na musulmi an haramta maka ka ɗauko ƙafarka ka taka a wurin bautar su, laifi ne wannan, ina fata an gane. To da haka su ba su da haramun a wurin su, mu kuma muna da abin da yake haramun. To shi yasa Allah ya ce ko da wani abu, ko da harafi ɗaya, kada ka sake su kautar da kai ka bar harafin nan na Alƙur'ani. Kamar yadda Allah madaukakin sarki ya faɗi a wani gu yake cewa wato wa in kadu la yaftinunaka anil ladhi awhayna ilayka litaftari alaina ghaira, sun kusa la yaftinunaka su fitine ka anil ladhi awhayna ilayka, sai ka bar abin da muka yi wahayi zuwa gare ka. Litaftari alaina, Allah ce sun yi haka ne don kai ƙarya ka danganta zuwa ga Allah madaukakin sarki kamar yadda su suke yi. Wa idza la takhuduka khalila, Allah ce da kai haka ne da sun ɗauke ka khalilan, bada'i masoyi, za su yi harkar komai da komai, ba dai ka ɓata manzancinka ba, ka ɓata annabta, ka sai da addininka, kana sayar da addininka, za su ɗauke ka, in kuɗi za su baka, in mulki za su baka, duk abin da kake so za su baka, ba dai ka sai da addininka ba, shikenan su buƙatar su ta biya. An gane ko? Walaula an sabbannaka, Allah ke da ba don mu muka tabbatar da kai ba, laqad kitta tarkanu ilayhim shay'an qalila, kai in ma ka so ka karkata zuwa gare su dan wani abu kaɗan. Idan la azaqnaka dhi'fal hayati, Allah ke koda kai annabi wanda kai ne na fito a cikin halittuna gaba ɗaya, inda ka karkata ɗan kaɗan ka bi su, ha la azaqnaka dhi'fal hayati, Allah ke da kai mun kuntata maka a rayuwar duniya, sai mun ɗanɗana maka dhi'fal hayati, wato ninkin ba ninkin na azabar rayuwar duniya. Wa dhi'fal mamati, idan ka zo mutuwa kuma mu sake gasa maka azaba kuma idan ka zo mutuwa ba za ka samu ko wanda zai taimaka maka ba. To shine a nan ma Allah ya ce wahzarhum ay yaftinuka an ba'd ma anzala Allahu ilayk, ka kiyaye su kada su fitine ka gabar wani sati na abin da aka saukar zuwa gare ka. Fa in tawallau, idan ka tsaya akan matsayinka za ka yi hukunci da Alqur'ani, su kuma suka juya baya suka ce to yanzu mun yi hannun riga da kai, kada ka damu, fa'alam ka san annama yuridu Allah, abin da Allah madaukakin sarki yake so kawai ayyusibahum, Allah ya kama su bi ba'd zunubihim, da wani sashi na zunuban. Sun riga da sun aikata ayyuka na sabon Allah da yawa, sun batar da mutane waɗansu sun mutu akan wannan fata tasu, to ba dole su ma su mutu akan fata ba? Eh, tunda sun halakar da waɗansu mutane, dalilin su waɗansu mutane sun mutu akan kafirci da jahilci zai shiga wuta, to su ma Allah subhanahu wataala sai ya musu ido na sakayya. Suna ganin gaskiyan ba za su iya binta ba, dole sai sun mutu akan wannan kafirci. Wa inna kathiran, Allah ya ce lalle da yawa minan nasu cikin mutane da fasiqun, wallahi fasikai ne inji Allah madaukakin sarki. Afa hukmal jahiliyyati yabghun, Allah ya ce to yanzu ko Yahudawa da sauran waɗanda ba sa son hukunci da littafin Allah, yanzu hukuncin jahiliyya kuma kuke nema? Menene hukuncin jahiliya? Malamai suka ce dama hukunce hukunce guda biyu ne kashal, hukuncin Allah da manzon Allah, in ban da shi kuma hukuncin jahiliya. Yanzu mu muna cikin hukuncin jahiliya ne. Ba wai mana ba bambancin mu da zamanin su Abu Jahal, abinda suke hukunci da shi mu ma da shi muke hukunci, tun da dai ba Alqur'ani ba, duk iri ɗaya ne. Allah ya ce wa man ahsanu min Allah, me yasa za mu kauce wa hukuncin Allah? Akwai wani hukuncin da muka samo ne wanda ya fi na Allah kyau? Amma fa ba wanda zai fahimcewa babu hukuncin da ya fi hukuncin Allah kyau, sai dai liqaumin yuqinun, ga mutane masu yaqini. Allah subhanahu wataala ya sanya mu cikin bayansa masu yaqini. Za mu dasa aya a nan kamar yadda muka faɗa a jiya, yau ne insha Allah za mu dasa aya na wannan tafsirin gaba ɗaya na wannan shekaran, sai dai kuma wata shekara mai zuwa. Abinda muka faɗa ne Allah subhanahu wataala ya ba mu ladansa, abinda muka yi sai Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. Muna addu'a ga ƴan uwanmu waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah subhanahu wataala ya gafarta musu, Allah ya ji musu da rahama. Daga cikin su akwai marigayi shaman ɗin nan masallacin, akwai Malam Musa mai kiran sallah nan masallacin, akwai wato Baba Audu shi ma mun zauna da shi a nan, akwai kuma Muktar Muhammad shi ma Allah ya masa rasuwa, dama duk shi ma ana tare da shi a nan.
Akwai marigayi Talhatu Sulai, shi ma yana nan. Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kansu da rahama. Allah ya gafarta mu. Sauran ƴan uwanmu da iyayenmu waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta musu. Akwai marasa lafiya da yawa, kamar akwai Alhaji Yahya Ahmad Adam, shi ma ana tare da shi, amma rashin lafiya yanzu ya hana shi fitowa. Muna masa addu'an Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi lafiya. Sauran marasa lafiya waɗanda suke gidaje da asibitoci, muna musu addu'an Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su lafiya. Waɗanda suke ba da gudunmawa na raya wannan masallaci, muna musu addu'an Allah subhanahu wa ta'ala ya saka musu da alkhairi. Mutane da yawa ana ƙoƙari wurin ɗaukar nauyin wannan karatukan da muke yi, da kuma ciyar da mutane, da kuma wato tsaftace masallaci da makamantansu. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka da alkhairi. Allah Maɗaukakin sarki ya sanya musu waɗannan ayyukansu a cikin mizanin ayyukansu na alkhairi. Allah ya sa dalilin haɗuwanmu a cikin aljanna kenan. Allah subhanahu wa ta'ala, ‘yan uwanmu waɗanda suke fama da matsaloli a ƙasar Falastinu, Allah Maɗaukakin sarki ya yaye musu. Allah ya kai musu ɗauki. Albarkacin watan Ramadana muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa watan cin nasarar su kenan akan kafiran Bani Isra'ila. Allah Maɗaukakin sarki ya ɗaukaka musulunci da musulmai, ya kaskantar da kafirci da kafirai. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك ألا تفرق جمعنا هذا إلا بذنب مغفور وسعي مقبول وعمل مقبول يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداءنا أعداء الدين، وانصر المجاهدين في سبيلك في كل مكان. اللهم انصر إخواننا في فلسطين. اللهم انصر إخواننا في فلسطين. اللهم انصر إخواننا في فلسطين. اللهم انصرهم نصرا عزيزا يا قوي يا عزيز يا متين. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.